يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك يوا السلام عليكم ورحمة الله. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan sahiya ta yau, sahiyar Laraba, wacce take daidai da 11 ga watan 12 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 13 ga watan 4 shekara ta 2022. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren as-sayyidat, wato iyaye mata, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum, Dutse Alhaji, Zone 7, Government Layout, FCT, Abuja. Kafin mu ainihin ci gaba, akwai tambaya wadda aka yi shekarar jiya, an riga an ina gajiya na amsa ta, akan mace ta zuba da ciki wata ɗaya, wai kuma in jinin ya dawo ya za ta yi? To wannan da mun riga mun bayani akan cewa wannan jinin haihuwa idan na ciki na wata ɗaya ne, to bai zama jinin haihuwa ba, jinin ciwo ne. Don haka bai hana komai. Jinin ciwo ne, ba haihuwa ba ce. Ba zai zama haihuwa ba sai ya zama ɗa wanda aka wa halitta cikakka, wanda kuma haka sai ya kai wata 4 kenan. Sa'an nan wannan ta ce idan misali mutum ya anshi kuɗin gwamnati, bashi na banki da ake badawa, kuma amma akwai ƙari, ya za a yi? A ba abin za a illa shiga wuta, shine abin yi kawai. Yawa. Babban magana shine abin da ya fi dacewa ga ita gwamnatin tarayya ta san cewa daga cikin waɗanda take jagoranci akwai musulmai, akwai musulmi waɗanda ba sa cin riba, ba sa karɓar bashi da ruwa. Idan ta san da wannan sai ta ba kowa haƙƙinsa. Yawa, mu dai muna ciki, ba ma karɓar bashi da ruwa, kuma ba mu ba da fatawa a karɓa bashi da ruwa. Yawa, don haka idan mutum miliyan 200 za su saurare ni, to zan ce masu duk wanda ya ce zai karɓi bashi da ruwa, to ya shirya abubuwa guda biyu. Na farko, ya shirya mutuwa talaka ko kuma dukiyar da ba ta da albarka. Don haka ainihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, ya shirya shiga wuta. Ya shirya shiga wuta. Jama'a, kun bai yara suna wasa da igiya, wannan ni zai ɗauka hankali ne dan Allah. Ya kamata ku dinga kalla, ba sai na yi magana ba. To shi kan yaro ya ga igiya bi zai hada ya wasa. Ku ɗan ɗauki yara ku wanda suke wasa da igiya. Mutumin da yake cin riba, Abinda ma Allah ya ce a gaya masu su shirya yaƙi da Allah, kuma za su tashi alƙiyama da farfaɗiya, ciwon farfaɗiya. Wannan ita ce riba ai, ribar ƙari. Akwai ribar nasiya, akwai ribar ziyada. Wannan riba ce ta ƙari. A baka kuɗi bashi ₦1000, ka dawo da ₦1000 da ₦1. Wannan ₦1 ɗin idan ta taru ka zama mai kuɗi, to Allah ya yi alƙawalin sai ka zama talaka, sai ka mutu talaka da talauci irin na tsiya wanda ya wuce tsiyar ta wuce ɓeran masallaci. Kusan ɓeran masallaci shi ba abin da aka ajiye a masallaci wanda za ta ci, ba kuli-kuli, ba gari, ba miyar kaɗi, ba komai. Shi ake kira, aka misalta talauci mai tsanani da ɓeran masallaci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya tara dukiya da riba, to ya san ƙarshensa shine talauci. Da aka ya shirya talauci, ko kuma Allah ya bashi dukiyar da ba albarka, ya kasance ga dukiyar amma ba albarka, ga dukiyar ba albarka, ko Allah ya kawo shi wani rashin lahiya ya ta fama da shi bai jin daɗin dukiyar, ko Allah ya haɗa shi da wani ɗa hatsabibi bai jin daɗin dukiyar, ko wata mata hatsabibiya, ko wani makwabci, ko wani ma'aikaci hatsabibi, ko ɗan uwa hatsabibi, kullum baya cin kwanciyar hankali. Allah ya haɗa shi jin daɗin dukiyar in dai riba ce. To gwamnati ta san da wannan, ta san muna nan yau, kuma muna nan mu miliyoya ne a ƙasar, ba mu cin riba ko ba mu fatawa da a cita. Idan akwai masu cin riba waɗanda suke ba musulmai ba ne, da kuma wasu musulmai suka yarda da cinta, to sai gwamnati ta ba su. Mu kuma da ba ma ci, ba mu yarda mu ci ba, ko muke kira ga dubun dubata al'umma kar su ci, to ma sai a kula da mu, mu kuma a shirya mana namu wanda babu riba. In dai an yadda mu ma ana mulkan mu, in dai an yadda mu ma ana mulkin mu ne, to sai a shirya mana namu mu ma wanda za mu amfana dukiyar gwamnati. Sai dai idan an yadda mu ba mu cikin ƙarƙashin gwamnati. Idan ba mu cikin ƙarƙashin gwamnati, kaga sai mu sani ko a wace ƙasa muke kenan. Hal fahimtu ya jama'a? Wannan akwai rashin adalci a ciki. Ba za a ce a cire addini akan sha'anin gwamnati, ba zai yiwu ba. Saboda kake ganin dukkan harkokin gwamnati masu amfani da shi su ne ainihin waɗanda suke ba ruwansu da halal, ba ruwansu da haram, yaki halal yaki haram. To kuma gashi nan dukiyar suke samu tana albarka ne? Wani albarka take yi? Wallahi ba ta da albarka. Allah ya sawaka. Me ne ce wannan?
Na'am, wannan tana magana akan cewa mijinta suke zaune da shi tun da aka fara azumi ɗaya zuwa biyu yayi, kuma ya kasance baya sallah, kuma yana shaye-shaye. Kuma ƴan uwa suke cewa wannan auren nasu wai bai dace suna tare da shi ba, shi suke neman ƙarin bayani.
Mace ce take da miji wanda yana shaye-shaye, baya sallah, a cikin azumin nan dai haka ko zuwa biyu yayi, ala ayi halin dai takardar ba gairu mafahuma, amma dai ai an man tambayar, ina ganin ko an man tambayar, na riga na ba da amsa. Ita mai tambayar ma ta zo na mata bayani da kanta. Eh, ba ita bace ko? To wannan dai ita wannan bayani, auren su na nan muddin bai ridda ba, muddin ba ya ce yau ya ridda ya koma wani addini daban ba. Yawa, muddin bai ce ya ridda ba, ya bar sallah, ya kafarta, bai ce haka ba, to aure na nan. Illa dai ta ɗauki mataki yadda za ta samu ya gyaru, ya zama su ya yi kyau. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da zama, Allah ya shiryar da zaman su. Kuma yana da kyau a ce mata, idan za ku yi aure ku daina gaggawa, ku daina rawan jiki. Idan ke ɗan daɗe baki samu miji ba, kada abu ya zama maki fitina. Da yawa mata suna da wata matsala. Idan mace ta ɗan kai 'yan shekarun da bata samu aure ba, ya kamata a ce ta yi aure. Ƙila ƙannanta sun haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya zama gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Wani lokaci ma har ta iya ba da kanta a wajen boka, ta iya ta ba da kanta a wajen boka ya ci mutuncinta. Miji ko duk wanda ya shigo za a yi da shi, ku daina.
Ba wata mace za ta yi gwanjo, babu gwanjon mace, babu gwanjon mace. Yawa shi wato ita soyayya Allah ne yake saka ta a zuciya. Idan wani bai son ki, to wani shi da ya ganki nan shi kenan ya gama ta. Saboda ki haƙuri, ki ci gaba da azkar, Allah zai kawo mai albarka. Amma gaugawan aure dan ke budurwa ce ke, kowa duk sa'annin ki sun yi aure ke baki ba, ki je ki jefa kanki cikin bala'i ko neman magani ko kuma auren duk wanda ya zo, bai kamata ba. Dan wata rana sai a fada cikin nadama, bayan an yi auren abu ya koma matsala. Haka kuma bajawarai, aure ya mutu, kila mijinta ma har yayi aure ya haihu, ita kuma tana nan ba wanda ya ce yana so, a ce a an mata magani ne, a aljani ne take da shi ya hana ta aure, a kaza, a kaza. Duk waɗannan abubuwa duk sun ci karo da tauhidi. Ki tsaya kawai, in dai wannan aure ne, in dai wannan aure ne, to ki tabbatar da Allah ya riga ya halitta maki mijinki ko mazanki, wanda duk duniyan nan ba wanda ya isa ya hana sai ki aure su, ba wanda zai hana ki aure su sai ki aure su. Ina ba da an gane ko? Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halitta muku abun aure. In dai wannan mijinki ne, to sai ki aure shi. Za a iya samun tazara tsakanin wata kaza ko shekara kaza bai aure ba, amma daga ba za a yi aure. Saboda haka ku dinga zaɓen aure. Mu da muke muku tafsiri shekara da shekaru, muke karanta da ku a azuzuwa, muna haɗuwa da fatawa mai baƙin ciki. Muna haɗuwa da fatawa mai baƙin ciki, kuma fatawar nan tana bayuwa zuwa ga tun farkon aure aka yi kuskure. Ka isko namiji ya miji ya ƙaurace ma matarsa shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, har shekara 8. Shi kan magana ka ƙaurace mata wata 1, wata 2, wannan normal ma ne, wata 3 wannan normal ne. Namiji ya ƙaurace matar shi, wanda ni ina ganin a duniya ban san wani cin amana na aure ba wanda ya wuce namiji ya ƙaurace matarsa tsawon wani lokaci wanda zai iya cutar da ita. Ban san cin amana da ya kai wannan ba. Dan ƙara mutum ya hana mata ci, ya hana mata sha, ya hana mata sutura, yawa da a waye gari ya ƙaurace mata tsawon watanni ko tsawon shekaru. Saboda Allah ya halatta al'ummar musulmi su tausaya ma mace baiwa Allah, su ba ta ci fi sabilillahi, su ba ta sha fi sabilillahi, su ba ta sutura fi sabilillahi. Hatta ma wurin zama ana iya karo-karo a kama mata haya fi sabilillahi, su taimaki 'ya'yanta fi sabilillahi, su ba ta kuɗin magani, duka ana yi fi sabilillahi. Amma banda biyan buƙata aure, ita wannan in mutum ya kuskura ya ce fi sabilillahi zai yi, idan hukuma ta kama shi to kisa ne. Za mu karanta ayoyin nan gaba kaɗan in Allah ya yarda. To don haka 'yan uwa musulmi, ban taɓa ganin cin amana na ƙarshe a duniya irin mutum ya ƙaurace ma matar shi ba. Ƙara ka sake ta, ta gama zaman idda ta, in Allah ya bata miji ta yi aure, ya fi. To Allah ya kiyaye. Muna cikin suratul nisa'i, ina ganin ba dai sai mun yi maraja'a ba ko? Ba mutum maraja'a ko? Mu wuce kawai abin mu. Mu wuce abin mu kawai. Mun karanta wannan ayoyi na gado, mun ji gaɓoɓi guda 16 na rabon gado, manya-manyan gaɓoɓi wanda Alƙur'ani ya ambata. Wato gaba ta farko shine gadon ‘ya'ya maza zalla, da zakari bisul hadal unsiyani, namiji ya ɗauki kason mace biyu. Gaba ta biyu, rabon ‘ya'ya mata zalla shine a 2 cikin 3, 2 over 3. Gaba ta uku, rabon ɗiya mace guda ɗaya, in ita kaɗai za ta yi gado kenan, ba ɗa namiji, rabin dukiya. Gaba ta huɗu, rabon iyaye guda biyu ga ɗansu ko ɗiyarsu Mai ɗa ɗaya cikin shida. Gaba ta biyar, rabon iyaye guda biyu ga ɗansu ko ɗiyarsu mara ɗa. Uwar za su ɗauki 1 over 3, ɗaya cikin uku, uban kuma ya kwashe sauran. Gaba ta shida, gadon iyaye ga ɗansu ko ɗiyarsu mara ɗa amma yana da ƙanne. Uwar za ta ɗauki ɗaya cikin shida, uban ya kwashe sauran. Gaba ta bakwai, gadon miji, mijin aure da matar shi ta rasu tabbar dukiya, matar ba ta da ɗa, ba ta ba ɗa ba ɗiya, mijin zai ɗauki rabin dukiyar. Na takwas, gadon namiji, miji, gadon miji ga matar da take da ‘ya'ya. An gane ko? Ɗaya bisa huɗu, rubu'i, 1 over 4. Sai gaba ta tara, gadon macen aure ga mijin da bai da ‘ya'ya, ba ɗa namiji ba ɗiya mace, ɗaya cikin huɗu, a rubu, 1 over 4. Gadon mata aure na 10 ga mijin da yake da ‘ya'ya, a ɗaya cikin takwas. Na 11, gadon ‘yar uwa wanda aka haɗa uwa ko ɗan uwa wanda aka haɗa uwa, idan yana shi shi kaɗai zai yi gado ga mutumin da bai da ɗa bai da uba, shi ake kira kalala, ɗaya cikin takwas. Na 12, gadon ‘yan uwa wa'inda suke wa'inda aka haɗa uwa da su, banda uba, banda uba, wanda aka haɗa uwa da su amma sun ɗan yawa, sun ta daga biyu abin da ya sama, su kuma za su gadi ɗaya cikin uku, za su haɗu ɗaya cikin uku, je su raba daidai da daida. Na 13, gadon ‘yan uwa ta mace, ‘yar uwa ta mace, shaƙiƙiya uwa ɗaya uba ɗai, mace ita kaɗai, ko kuma li'abiya wanda aka haɗa uba guda, amma ita kaɗai za ta gaji kalala wanda bai da ɗa bai da uba, rabin dukiya. Na 14, gadon ɗan uwa ya gaji mace kalala wadda ba ta da uwa ba ta da uba, ba ta da uwa ba ta da ɗa ba ta da uba, ba ta da ɗa ba ta da uba, zai gaje ta, amma shi shaƙiƙinta ne uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, zai kwashe dukiya ga baki ɗaya. Gado na 16, na 15 kenan, na 16, gadon ‘yan uwa maza da mata, li'abbai ko li'abbai ko kuma shaƙiƙai ga kalala wanda bai da ɗa bai da uba, za su kwashe dukiya ne gaba ɗaya, da zakari bisul hazil unsayaini, kamar gadon ‘ya'ya maza da mata suka haɗu. To wannan shine ƙarshen wannan ayoyi. In ba kuma ta ba mun tsallaka mun ɗauko hatta aya ta ƙarshen suratul An-Nisa, mun haɗe dan bayanin na ya hita wannan gabobi guda 16. To yanzu wannan gabobi guda 16 duk waɗanda suke gado da farilla sun shigo a ciki. Saboda haka yanzu sai an taya makaranta ana da wani abun da aka samu daga wajen tafsiri, ana da wani abu da aka samu daga wajen tafsiri game da abin shafi rabon gado. Amma sauran bayanai Idan aka ce da wane da wance sun haɗu, da wance da wane sun haɗu, da wane da wane sun haɗu, dan yanzu za a iya samun cincirindo na masu gado. Za a iya samun cincirindo. Kun gane? Yawa, za a iya samun cincirindon magada. Wannan na da kaza a cikin dukiya, wannan na da kaza a cikin dukiya. To wannan ban ma taɓo shi ba, dan ba bajalin ba ba ne na mu taɓo shi a yanzu. Allah taimaka muna. Za mu je aya ta gaba, mu ji irin jan hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya yi muna game da sha'anin gadon nan. Allah ya ce tilka hududullahi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحت جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
جنات، جنات. To, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayanin wannan kashe-kashen gado, sai Allah ya ce, tilka hududullahi. Kai, wato ina mamaki, wai a samu wani musulmi ko wata musulma ta ce za ta taɓa matsalar rabon gadon nan. Wallahi tallahi abin na bani mamaki. Allah mun gode ma, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tilka hududullahi. Waɗancan maganganu suka gabata da hukunce-hukunce na rabon gado, Allah ya ce hududullahi, dokokin Allah ne. Tilka hududullahi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya fayyace cewa tilka hududullahi a duk wani abin da yake da dangantaka da haƙƙin mai rauni. Haka ɓangaren mata a wajen saki da mayawa da aure da sauransu, za ka ji Allah ya ce tilka hududullahi. Wancan fa ku sani dokokin Allah ne. Wannan rabon gado nan fa dokokin Allah ne. Wai har a waye gari a samu wani shugaban ƙasa, a samu wani gwamna, a samu wani minista, a samu wasu tsinannun ƙungiyoyi, tsinannun ƙungiyoyi na mata, wai a taɓa wannan dokokin Allah. Kuma ana son a zauna lahiya. Ko kuma ana son a zauna lahiya, kuma ana son Allah ya ba da zaman lahiya ga ƙasa. Ana son Allah ya ba da arziki ga ƙasa. Kuma bayan an yi kacce-kacce dokokin shi da ya ce, yake mana ishara, tilka hududullahi. Tilka hududullahi, waɗancan fa dokokin Allah ne. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a, wa rasulahu, yawa wannan manzon nashi da'a game da abin da shafi wannan rabon gado. Kaga shi ne ya farko ko? Ai shi ne magana ta farko. Duk wanda yawa Allah da'a game da abin da shafi rabon gadon da aka gama bayani akai, ko wani mai haƙƙi wannan kason da aka yi ya riƙe haƙƙinsa, a ba shi haƙƙinsa bisa adalci. To Allah ya ce wanda da yawa Allah ɗa'a akan wannan dokokin, wa rasulahu, yawa manzansa ɗa'a akan wannan dokokin, me tukuici? Yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ya ce za mu shigar da shi aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Ba sai Allah ya ce ga sakamakon da zai muna ba sannan za mu bi shi ba. Ya ce kawai dokar Allah ce kar ka bi, sai mu tsaya nan. Amma subhanahu wa ta'ala dan ainihin son sa ga bayansa da tausayin bayansa da yanke hujja ga bayansa, sai ya ce to ga dokokin Allah nan, duk wanda ya bi Allah da manzon Allah a cikin waɗannan dokoki zai shiga aljanna.
Wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin aljanna. Wa zalika al-fawzul azim, wancan shine babban rabo. Sai Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya sa'a ma Allah da manzansa akan sha'anin dokokin nan da aka shimfiɗa na rabon gado, wa rasulahu, ya saba ma manzansa akan wa'innan dokoki na rabon gado, wa ya ta'adda hududahu, ya tsallaka waɗancan dokokin nashi. Jama'a, ina fata dai kuna fahimta ko? Wa ya ta'adda hududahu, ai kaga Allah ya ce tilka hududullahi, wanda duk ya bi dokokin Allah, ya bi annabi, aljanna. Wa man ya ta'adda hudu wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya sa'a ma Allah, ya sa'a ma manzansa, sannan Allah ya fito da kalan saban Allah kai tsaye, ya ce wa ya ta'adda hududahu, ya tsallaka dokokinsa, ya yi ta'addanci ga dokokin Allah. Yo, masu ta'addanci a wajen dokokin Allah ya wuce wa'innan tsinannun ƙungiyoyi waɗanda ake cewa na kare haƙƙin bil'adama ne da suke ƙoƙarin su taɓa dokar Allah. Wa ya ta'adda, su yi ta'addanci. Ai babu ƙungiyoyin ta'addanci a duniya irin ƙungiyar da take kira akan a ruguza Alƙur'ani, dokar da ta zo a cikin Alƙur'ani a ruguza ta. Babu ƙungiyar ta'addancin ta kai haka. Dan a sakamakonta wallahi duk wani bala'i na duniya sai ya sauka a bisa bayan ƙasa. Wannan bala'i da kuga muna fama da shi, min aslihi a ta'addi ala hududillahi, daga cikin asalin shi ne tsallaka dokokin Allah. To me ya tukuici? Me ya tukuici? Yudkhilhu naran, Allah ce zai shiga da shi wata wuta, khalidan, yana madawwami, fiha, a cikinta, walahu azabun muhin, ya mallaki wata azaba ta walakanci. Saboda haka 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙarya, na zuƙe ta malle, da ƙungiyoyin da suke wai tutiya cewa sai sun canza dokar Allah, to albishirinku, Allah tabaraka ta'ala ya muku alƙawalin wata wuta, kuma ya yi muku alƙawalin azaba ta walakanci da tozartarwa na tashin alƙiyama. Kuma wallahi tun duniya sai Allah ya kaskanta su, ba wai sai su je lahira ba tukuna. Ku kalli magana nan jama'a, mutane sun ƙi koma su karanci addininsu, su yi kishin addininsu. Rabon gado nan an raba filla filla. Ku kalli ko dai wannan ɗayan muka tsaya ya ishe mu mu lura da gaban nan 16. Allah ne da kansa da ya halicce mu, ya halicci ‘ya'ya maza, ya halicci ‘ya'ya mata, ya ƙaddata mana rayuwa da mutuwa, sa'annan ya ba mu duke za mu iya bari gado. Shine Allah subhanahu ta'ala ya zo ya raba gado nan da kansa, da kansa. Ana cewa daga cikin abubuwa na addinin musulunci ko kuma dokokin shari'ar musulunci, babu wata doka wadda Allah tabaraka ta'ala ya zauna kashi 99 a cikinta shi ya raba ta, shi ya hukunta ta filla-filla irin rabon gado. Sauran dukkan su gaba ɗaya manzon Allah ne yake bayani. Abinda Allah ya rage ma manzon Allah na bayani bai rage 1 over 10 ba ko 1 over 100 ba, bai wuce 1 over 100 ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙarin bayani gare shi ko sahabbai suka yi ijtihadi a kansa. Amma wai duk da haka wai kaga wai mace musulma wai tana musu. Kamar ne muku bayani, wani shugaban ƙasa su kutum da guda a wata ƙasa, kuma jikan annabi ne, amma wai ya zo ya ce wai a canza wannan tsarin rabon gadon nan. Duk inda aka zo aka ce a ba mace, in uwa ce a bata sudusi ko a bata sumuni, in mace ce a bata sumuni ko a bata sulusi, in yarinya ce a bata yusufi ko a bata kaza ko a bata kaza, duka a buge a yamutse a game kashin gaba ɗaya.
Kowa a bashi daidai da daida. Wannan tsokanar Allah ita kaɗai ta isa Allah ya hana duniya zaman lahiya, domin shi adda duniyar, shi adda bayansa, shi ne yake saukar da ruwan sama, shi ne yake ba da iska oxygen na shaƙa. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Tilka hududullah, wa'yancan dokokin Allah ne. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a da manzansa a cikin waɗancan dokoki, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, zai shigar da su aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ciki, khalidina fiha, suna madawwama a ciki. Wa zalika al-fawzul azim, wannan shine babban rabo mai girma. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya sa'a ma Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, kuma ya tsallaka dokokinsa, yudkhilhu naran, zai shiga da shi wuta, khalidan fiha, yana madawwami a cikinta, walahu azabun muhin, ya mallaki azaba ta walakanci da tozarci. Sai wani hukunci jama'a sabo a yau. A ƙa'ida ta annasikhu wal mansukhu, malamai sun kasa shi kamar zuwa kashi uku, ina tsammani in ba na manta ba. Bari mu lissafa. Akwai ayoyi waɗanda aka shahe hukuncinsu kuma aka shahe rubutunsu a ƙur'ani, aka shahe hukuncinsu kuma aka shahe nassinsu. Idan kin buɗe ƙur'ani ba za ki same su ba. Idan kin buɗe ƙur'ani ba za ki same su ba. Kuma sannan babu hukuncin. Wannan shi ne Allah wal mansukh, wato Allah ya saukar da wata aya, daga baya zo ya shahe ayar, ya shafe hukuncin, ya shafe rubutun. Shi ne kala na ɗaya. Kala na biyu shine ayar da aka share ainihin hukuncinta, amma aka bata a rubuce, ana karantawa, ana ibada, amma ba za a yi aiki da abin da aya take hukuntawa ba. Wannan ita ce ta biyu. Nau'in annasikh wal mansukh na uku ita ce ayar da aka share rubutunta, aka share rubutunta, amma hukunci tana nan ana aiki da shi. Kun ga kenan annasikh wal mansukh ya zama kala uku kenan ko? Wannan ni shi ne nake iya tunawa. Na ɗaya, ayar da aka shahe hukuncin, aka shahe rubutun gaba ɗaya, babu ta. Na biyu, ayar da aka share hukuncinta amma tana nan rubuce cikin ƙur'ani. Na biyu kenan. Na uku, ayar da aka share rubutunta amma hukuncin na nan ana yi a duniyar musulmi. Jama'a kun fahimta? Amma a cikin ƙur'ani idan ki duba ba za ki ganta ba, amma idan ki zo a wajen hadisai to hukunci da na ana ɗabbaƙawa a sunna, amma da aya ce amma an share ayar, amma hukuncin ba a share shi ba. Shine ma'anar ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. A cikin suratul Baqara Allah ya ce Allah ba zai share aya ba, ba mu taɓa share wata aya ba, aw nunsiha a wata kira aw nansaha, mu jinkirtar da hukuncinta, nati bi khairin minha, sai mun zo da mafi alherinta, aw mithliha ko kwatankwacinta. To jama'a, ayar da za mu karanta guda biyu a yanzu shafahiyar aya ce, shafahi ne, an shahe su, an shahe su. An gane ko? Na'am? Ban ji ba. Na biyu, na farko da yake bai na farkon ko wanda aka share hukuncin aka kuma share rubutun, ba ta, an share nassin, an share kuma hukuncin.
Sai ta biyu wadda aka share hukunci amma na suna na rubuce cikin Qur'ani. Irin wannan kala ga ta nan, irin waccan ba buƙatar mu kawo misalinta, wadda ba ta a rubuce kuma babu hukuncin nata. Su wani suna nan da yawa an share, ba buƙatar mu kuma mu nemo su mu ce ina misali. Akwai misalan amma dai ba buƙatar su, don Allah bai buƙatar su kwata-kwata. Ita ce ta biyu, ga ta a rubuce amma ba a share hukuncin. Ita ce wannan ayo za mu karanta a yanzu, aya ta 15 da ta 16 a cikin suratul Ali Imrana, a cikin suratul Nisa'i. Banda ita akwai wasu a cikin Qur'ani, akwai wasu a cikin suratul Baqara. Na uku wanda aka share rubutun, aka share nassin, amma hukuncin na nan, amma hukuncin na nan. Na'am. To bismillah.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Kin karanta ayar can ta wa mai asila wa rasuluhu ko dazu ko? Eh? Bayan sai karantawa tilka hududullah, sai ki karance su gaba ɗaya har zuwa nan ta ƙarshen. Tilka hududullah.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا ويتعد ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
ندخله kawai shikenan. Mun riga mun fassara waɗancan, sai wallati. Wallati.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
To, Allahumma tub alaina warhamna. Wannan aya guda biyu, ta 15 da ta 16 da ke cikin surar ku mata, an share hukuncinsu, an share hukuncinsu, amma ga su a rubuce ana karanta ana samun lada. Farkon musulunci An saukar da hukuncin da tsanani, daga baya sai aka zo kuma sai aka sake sassauta shi, sai aka sake mashi sabon samfari. Allah ce wallati yatinal fahishata, mata su ne allati, mata waɗanda yatinal fahishata suke zo ma alfasha, ma'ana aka kama su da zina, min nisa'ikum, daga matanku sai aka kama mace da zina. To fastashidu alaihinna, ku kawa masu shaidu arba'atan minkum, shaidu huɗu. Kaga tun shaida ta zina ta farko mutum huɗu ne, da aka zo aka shahe wannan aya, amma kuma sai aka sake saukar da wani shaidun kuma shi ma huɗu. Saboda haka kenan har yanzu shi wannan shaidu na mutum huɗu yana nan. Ina fata an gane ko? In dai mace ta yi zina ko namiji ya yi zina, to hukunci ba zai haushi ba sai da shaidu huɗu. Idan shaidu uku suka yi shaida, na huɗu ya zo ya faɗi saɓanin abin suka faɗa, to su ukun gaba ɗaya za a yi musu bulala, za a yi musu haddi na ƙazafi. Sai duk su huɗu sun faɗi sifa ɗaya ta yadda suka kama zinar. Allah ya tsare mu. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum, fa in shahidu, idan mutane guda huɗu suka yi shaida kuma maza, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku ɗaure su, ku riƙe su a cikin gidaje, ba za a sake barin wannan mata ta fita ba hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai sun mutu a nan cikin gida. Aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su wata mafita nan gaba. Wato Allah kenan ya san zai canza hukuncin, amma yanzu da ɗabi'a ta zina a ƙasar Larabawa ɗabi'a ce ruwan dare ne gama gari, to shi yasa bari a saukar da hukuncin da zafi Tukur. Sannan kuma na daga abin da yake ruguza mutunci na ɗiya mace shine zina. Dan babu duk ɗiya mace ta zama mazinaciya ce, to ita wannan ta tashi aiki ga rayuwar al'umma na ƙwarai. To bari a fara saukar da hukunci mai tsanani na zaman gidan yari na har abada, iya mutuwa, zaman gidan yarin mutuwa, zaman ɗaurin rai da rai. Fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna mautu, ku ɗaure su a cikin gidaje har sai sun mutu, ba magana fita. Aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya sanya musu tafarki. Kun ga wannan wasa da ake yi da hukunci na zina a yanzu shi yake kawo mana wasu matsaloli. To sai Allah ya ce wallazani yatiyaniha minkum, amma mazaje wayne za a kama da zina sa'annan kuma a samu shaidu huɗu a kansu, to fa'azuhuma, ku cutar da su. Fa'azuhuma, ku cutar da su. Duk wani namiji da aka kama da irin wannan mummunan aiki, to a cutar da shi. Cutarwa shine ana an ce liwaɗi ake nihi, dan an ce fa'azuhuma, idan namiji da namiji suka yi liwaɗi to a yi masu, a cutar da su. Cutarwa shine a kama su a yi ta duka, a shafa masu toka, a zuba masu ruwan sanyi a lokacin sanyi, a dinga zagayawar su a cikin gari, a ɗaura igiya ga kunkurun su kama an ɗaura igiya ga biri, a zagaya lugu-lugu ana ganin su, ana nuna mutane gida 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 gida, a muzanta su, a ci mutuncinsu. Shikenan. Fa in ta ba, idan sun tuba, wa aslaha, suka gyara, fa a'ridu anhuma, to ku kau da kai gare su, ku ƙyale su.
Duk wannan farkon musulunci ne. Inna Allah kana tawwabar rahima, Allah ya kasance mai karɓar tuba ne ko mai jin kai. Wannan ayoyi za mu ɗan tattauna a kan su don mai ƙoƙarin hito da ma'anoninsu gwargwado abin da ya sawwaka, duk da dai an shaye hukuncinsu, amma dai saƙon da ke ciki na hikimar wannan ayoyi a farko, mata su ne kanwa uwar gami na zina. Mata an yi ittifaki a duniya, idan mace bata ba da kanta ba, zai yi wahala wani namiji ya tunkare ta, sai dai idan ya yi mata fyaɗe, sai dai in yayi da ƙarfi ya yi mata fyaɗe. Kuma Allah ya ce duk wanda aka wa da ƙarfi aka yi mata fyaɗe ba ta da laifi a wurin Allah. To don haka sai ya zama mata su ne kanwa uwar gami a wajen zina. Don haka da aka saukar da hukunci a farko, sai aka saukar da hukunci masu mafi tsanani bisa ga maza. Bari tambaye ku tsakani da Allah, ku waɗi gaskiya, ku da kuke nan Abuja, ko yanzu a nan Abuja ba matan bane kanwa uwar gami a wajen zina? Ko a nan Abuja yanzu ne kina hita ƙofar masallacin nan, matan za su wucewa sun ishe ki su baki hoton cewa me yasa Allah ya saukar da wancan hukunci a wancan lokaci. Mace ta hito ta bar rabin kirjinta a sake, ɗan kunnenta a sake, gashin kanta a sake, ta sa sikel bakin cinya, sikel ɗin shi ma sai da ya matsa jikinta daram, sannan daga bakin cinya ta abin da ya ƙasa gaba ɗaya sake yake. Saboda girman Allah, yanzu ita wannan shin tana son a yi da ita kenan? Tana tallan mi kenan dan Allah? Wanda bata isa ta hawa mashin ba, in za ta hawa mashin sai ta daho mai mashin, sai ta daho bayan mai mashin, sannan ta ɗaga ƙafa ta zagayo da ƙafar akan mashin, dan bata isa ta iya ɗaga ƙafa ba saboda sikel ɗin ta saka gajere ne. Wannan wata sa sikel kenan. Wata kuma kaya za ta sawa, riga matsatsiya da wando matsatse, ta fitar da duk iya girman jikinta gaba ɗaya. Don Allah, wannan talla take yi ko ba talla take yi ba? Ku gaya mani gaskiya. To shi yasa aka sauka, dan haka mata su ne kanwa uwar gami a wajen zina. Sai mace ta saka wa mutum huska. Dan haka da Allah ya tashi saukar da aya ga matan manzon Allah, yace fala takhda'na bil qawli ko fami fa yatma allazi fi qalbihi marad. Idan magana kuma magana da tafiya taku da komi, aka ce akwai yadda Allah ya ce ku yi don ku kare kanku daga zina. Kada ki sa turare, kada ki fita da kwalliya, ki sa hijabi har da niqabi in son samu ne, duka kin lulluɓe jikinki. Kuma idan za ki buɗi magana baki ki magana, kada ki yadda ki magana irin ta soyayya da wani wanda yake ba mijinki ba. Da miji kawai ake magana soyayya. Magana da ake da miji daban, wanda ake da 'ya'yan uwa daban, wanda ake da malamai daban. Magana ce ta kamala da babu alamar shegantaka a cikinta. Shi dalili sai aka saukar da hukunci akan mata na ɗaurin rai da rai a farkon lamari. Su kuma maza ɗabi'a su ba sa son walakanci, ba sa son walakanci. Namiji in yana da zuciya bai son a mare shi a gaban wani, kun sani ai ko? Bai son a zage shi. To haka za a kama su a mare su, a jehe su, a dinga zagaya da su, ana zuba masu azamta, a zai a tona masu asiri sarai. Sa'annan hikima da ke ciki na barin maza kada a ɗaure su a lokacin, maza su ne sojoji, su ne masu tsatsare mata, su tsare gari, su tsare dukiyoyi. Idan aka kakka masu aka ɗaure su, makiya sai zo sai su mamaye gari. Akwai ala ayi halin dai akwai hikimomi da yawa game da wannan hukunci da aka sauka a farkon zamani. Daga baya sai aka shashi, sai aka share hukuncin. Al-Imam al-Baghawi Allah ya ji kansa, ya tattauna akan wannan aya, wannan ayoyi guda biyu, yake cewa qauluhu azza wa jalla, ya ce wallati yatina alfahishata, ya'ani az-zina, mata suke zuwa zina, suka yi zina, min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku kawo shaidu na mutane guda huɗu daga cikinku. Lokaci ya yi nisa, bari in karanta hadisin kawai. Al'imamu al-Baghawi ya kawo hadisi da isnadin sace akhbarana Abdul Wahabi bin Muhammad al-Khatib qala akhbarana Abdul Aziz bin Ahmad al-Khallal qala anba'ana ko akhbarana Abul Abbasi al-Asam ya ce akhbarana ar-Rabi' qala akhbarana ash-Shafi'i radiyallahu anhu ya ce akhbarana Abdul Wahhab an Yunus an Hasani an Ubadah bin Samiti radiyallahu anhu. To an kawo ga sahabi annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika annabi qala ya ce khudhu anni, khudhu anni, ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya ma mata waɗanda aka kama da laihin zina da shaidu huɗu aka yi masu ɗaurin rai da rai, to Allah ya sanya musu mafita. An saukar da aya aka share wannan hukuncin, amma kuma aya na nan rubuce. Ya ce albikiru bilbikiri jaldu mi'atin wata garibu amin. Idan aka samu yaro saurayi da bai yi aure ba da budurwa da bata yi aure ba, hukuncinsa shine bulala 100 da kuma ɗaurin shekara 1. A can da ɗaurin mai rai da rai ga yaro, ga ɗiya mace, shi kuma namiji a ta duka a ta yawo da shi, in ya tuba shi kenan. Wasayyibu bisayyibi, bajawari ma'ana wanda ya taba aure ko bajawara ko bajawara, jaldu mi'atin warrajamu. Idan aka kama wanda ya taba aure da zina, a mai bulala 100 sannan a jehe shi ya mutu. Haka mace idan ta taɓa yin aure aka kama ta da laifin zina, ita ma a yi mata bulala 100 kuma a jehe ta ta mutu. Shi kenan. Wannan hukunci shine shahi wancan, amma kuma shi ma wannan ɗin akwai malamai suka ce shi ma an rage shi. Da yanzu abin da ake a kai shine ko dai bulala kawai ga waɗanda ba taɓa yin aure ba, ko kuma me, ko kuma jehewa ga waɗanda suka taɓa aure a jehe su mutu. Al-Imam Shafi yake cewa rahimahullahu, wa qad haddathani thiqatu anna al-Hasan kana yudkhilu bainahu wa baina Ubadata wato Khattan ar-Raqashiyya wala adri. Qala shaykhuna al-Imam al-hadith sahihun, ya ce babban hadisi ne ingantacce ne, rawahu Muslim ibn al-Hajjaj an Muhammad ibn al-Musanna an Abd al-A'la an Sa'id an Qatada an al-Hasan an Hitan an al-Hasan an Hittan wato bin Abdullahi an Ubadata, thumma nusikha al-jildu fi haqqi sayyibi. Daga baya sai aka sake share hukuncin bulala ga wadda ta taɓa yan aure ko ya taɓa yan aure, wa baqiya arrajamu, sai ya zama jehewa na nan kawai inda aka sani ahalin ilmi a wurin mafi yawan wato malamai. Wa zahaba ta'ifatun ila annahu yujma'u bainahuma, wasu kace a'a, a hada gaba ɗaya a yi bulala sannan kuma a jehe. Ruwi an Aliyin, inji babban malami Albagawi Radiyallahu anhu annahu jalada shurahata alhamdaniyya yawm al-khamis. Wata mata ce Shuraha Hamdaniya aka kama da laifin zina, aka yi mata bulala 100, sun marajama ha yawm al-juma'a, sanan ranar juma'a aka jehe ta ta mutu. Aliyu da Abi Talib radiyallahu anhu wa qala jalattuha, Aliyu yace na yi mata bulala bi kitabillahi, da littafin Allah, wa rajamtuha bi sunnati rasulillahi, na jehe ta da sunnan manzon Allah. Hadisin Buhari ya rawaito shi a cikin Hudud, hadisi ne ingantacce. Wa amatul ulama, mafi yawan malamai, ala anna sayyiba la yujladu, wanda ta taba aure aka je ta taba aure ko ya taba aure ba a yi bai bulala ma'ar rajami, tare da jehewa, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin manzon Allah rajama ma'izan wal gamidiyya, ya jehe ma'iz wal gamidiyya da ita kuma gamidiyya, ita ma wannan ma'iz yayi zina, gamidiyya ma ta yi zina, duk an jehe su, amma walam yajliduhuma, bai masu bulala ba. Wa inda Abu Hanifa, amma a wajen Abu Hanifa, at-tagaribu aidan mansukh fi haqqil bikri, an share ɗauri shekara ɗaya ga wanda bai taɓa aure ba. Wa akatharu ahli ilmi ala annahu thabitun, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa tabbatacce ne. Rawana fi an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama daraba wa garraba. A zamanin Umar ya yi duka kuma ya ɗaure shekara ɗaya. Wa anna Ababakarin radiyallahu anhu daraba wa garraba, Abubakar ya ɗaure kuma ya yi duka. Wa anna Umar radiyallahu anhu daraba wa garraba, Umar ma ya yi duka ya ɗaure. Tirmidhi ya rawaito hadisin a cikin Kitabul Hududi, kuma an ce ingantaccen hadisi ne. Amma ɗaurewa a cikin gida ya yanke. Mun kawo ƙarshen wannan magana, amma kuma lokacin mu yayi, ya kamata mu yi ƙarin sharhi akan matsalar nan, amma lokaci yayi, bari mu bata a haka. Idan Allah ya kai mu gobe muna lafiya, sai mu ci mu ƙara sharhi akan wannan hukunce hukuncen dokoki da muka ambata, wanda a yanzu suna nan, hukuncin jehe mace ko jehe namiji ko kuma bulala, hukuncin su da kuma hikimomin su a society namu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.